Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah wanda ya taƙaice game da abin da yake faruwa da ‘yan uwan musulmi a jihar Imo. A cewar malam, shagaltuwar al'umma da batun rikicin juyin mulkin Nijar ya sa kwata-kwata ba a magana akan abin da yake faruwa a jihar Imo. Duk da yake idan ɗaiɗaikun talakawan Najeriya ba su san me ke faruwa da su ba, ita gwamnati ba zai a ce ba ta sane da abin da ke faruwa ba. Kama da kan shi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sanatoci, 'yan majalisu, shugabannin tsaro na ƙasa waɗanda su ne ma a farko, da dukkan wanda ke da alhaki game da nauyin zaman lafiyar al'ummar Najeriya. Ba zai a ce ba su da masaniya da abin da ke faruwa a jihar Imo ba. Wala ya nuna takaicinsa a fili ga waɗanda aka yi biris da lamarin al'ummar mu waɗanda ake wa kisan gilla a 'yan kwanakin nan tare da ƙona musu muhalli. Na'am, ni ma na ci karo da wani sansani na al'ummar Hausa Fulani mazauna kudancin Najeriya waɗanda aka yi wa kisan gilla aka ƙona musu muhalli. An nuna wani guri wanda bai dace a ce ko da akwai da kake kiwo a ce a irin wannan gurin take rayuwa ba, balle ɗan adam. Mutum da matarsa da yaransu huɗu a cikin wannan gurin suke kwana, kamar da wani ya bayyana hakan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku duba nan, ku duba ku gani. Na rantse da Allah, ɗaki nan da kuka gani mata da miji suke kwana saboda ba su san ina za su sa kansu ba. An rushe mu, an walakanta mu. Duk wata 'yan rumfa da kuka gani nan, wallahi mata da miji ne. Yanzu duba in faduwar garin hoi, mata da miji ne da ɗiyansu guda huɗu. Ku bari in haɗo maku ɗiyan ku gani. Aga bai dace ba. Wai kuma mu zo mu yi magana muna kuka muna tura, wai a zo a furta cewa wai mu ɓarayi ne. Mun baro gidajenmu saboda muna talakawa a ban tausayi, wai a zo a ce wai mu ɓarayi ne, wai mu ɓarayi ne. To dan manzon Allah, duk wanda ya ga wannan abun yadda aka yi man wancan ya ƙara turawa duniya ta san cewa mu an walakanta mu, kuma Allah ya isa wallahi. Allah ka isan mana ya saka mana. Ku duba ku gani fa. Gaba ɗaya duk inda kuka ga wata ƴan runwa nan.
Wasu bidiyoyi da wasu hotuna da suke nuna irin cin zarafin da ake wa al'ummar musulmai a Imo sun bayyana. Waɗanda saka waɗannan hotuna na iya tayar da hankali, hakan ce ta sa ba za mu saka su ba. Wani abu mai tada hankali, yadda waɗannan 'yan ta'adda suka yunƙurin ƙona Alƙur'ani mai girma a gaban bainar jama'ar al'ummar musulmi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana mai kokantawa game da wannan batu.
Abu na farko, a faruwar matsalar Nijar ta sa 'yan uwanmu da ke rayuwa a kudancin Najeriya sun ma shiga matsalar da an ma manta da su mutanen da ke zaune a jihar Imo a yanzu haka. To amma ina so zan yi bayani a taƙaice, sannan kuma zan nuna bidiyon da na gani ne dangane da abin da yake faruwa da su 'yan uwanmu a can jihar Imo ɗin, mutane su gani a taƙaice. A sannan sai in biyo da wasu ainihin wato bayanai. Bari mu ku ga abin da ke faruwa.
Abu ba ne da
Na fara.
A yi haƙuri.
Ne shaitan da rajim, bismillahir rahmanir rahim. A sunana Nura Kabiru Umar, wanda aka sani da Nura Ali. Ni dan Kano ne, dan Dawakin Kudu Local Government, dan Bagina Ward. A muna cin abinci ko in ce muna sana'o'in mu a jihar Imo, Owerri, Owerri Local Government, a wata kasuwa da ake kira Abuja Amausa. Kasuwa ce ta Hausawa, Hausawa ne suka kafa ta ƙarƙashin jagorancin wani bawan Allah ana saka da alkhairi, ana kiransa da Honorable Sani Mai Rago, dan Kano ne shi ma, dan Dawakin Kudu. To abin da yake faruwa, mun samu labarin cewar ranar 27 ga watan 7 kawai muka samu labarin cewar ai ga can Hausawan mu wanda suke zama a Onitsha Road a Rudu, yan karas, mutane ne masu sana'ar gwari, suna kawo kayan gwarin su, kabeji, albasa, wake, shinkafa daga arewa, suna zuwa da yaran suna ɗauka a baro, suna shiga ƙauyuka suna siyarwa. Ko muka labarin an je an kai musu hari. To muna tunanin yan IPOB ne gaskiya. Mu a matsayin mu na shugabannin wannan guri muka je gurin nan muka dan binkita, sai muka tabbatar cewar ai hukumar jiha ce ta gwamnatin jiha ce ta Imo State ta tura aka musu wani abu. Ba mu wani mataki da zamu ɗauka. Mun dawo minti 15 muka samu labari na da ma number 1, ita ma da sam kasuwa ce ta 'yan arewa Hausawa ne kul a cikinta, suna cin abinci da komai, suna zuwa dako da dai wasu sana'o'i, manya-manyan sana'o'i a gari. Su ma an je an ƙona gurin. In ka ɗauko kayanka za ka gudu da shi, a ƙwace. In kuɗinka ne, a yi sacin ɗinka, a ƙwace ma waya, a dake ka. A'a, ba mu san matakin da mu ɗauka ba. Ana ƙara yin wannan magana ranar Juma'a da safe, misalin ƙarfe 9:30, kawai sai muka samu labarin cewar ai gashi an zo ita karan kanta kasuwar tamu an zo an fara rushe mana masallacin Juma'a. A ciki ma har wani yaro a cikin su ya ɗauki Qur'ani ya fara ya gaba. Mutane suka taso ca, aka zo dai aka yan sanda suka babbake da yan uwan, saboda gaskiya suna da yawa. Dan da yan sanda sun zo da tankokin yaƙi da hilos hilos, ba za mu iya tunkara su ba. Muka share su, muka yi cewa mutane su ɗeba kayan su. Aka zo a gaban ka za a zo a yayyafa yagon ka fetur a ƙone, kai magana a sare ka da adda. Baka isa ka ɗauki waya ka bidiyo ba ko kai hoto don kaka tura duniya, duniya ta san a halin da yake, wakilai su zo su taimaka maka. An zo an ƙone mana kasuwa, ba wani abu da aka bari a gunnan. Wallahi da matan aure da ɗakunan kwana da shaguna na sana'a, wallahi sun haura 3,500 a nan gurin. Akalla wannan kasuwa tana ɗauke da kusan mutum 6,000. To a yanzu ruwan sama da kemu, ƙananan yara ga suna a cikin rogo da iyayensu suke kwanciya. Ba wani shugaba daga nan garin da ya zo ya ce yau bari in zo in taimaka muku, babu shi. Ba wani shugaba da ya zo ya tallafa mana. Assalamu alaikum.
Jama'a, na sa wannan abin ne don ya zamanto shimfiɗa ga watakila bayanan da nake so in yi a yanzu. Kun dai ji abin da wasu daga cikin al'ummarmu yanzu haka suke fama a jihar Imo a yanzu haka, wanda faruwar rigimar abin da ya shafi yanzu Nijar da aka taso da ita, wannan ya sa da yawa daga cikin mutane sun ma manta ko ba su ma san me ke faruwa da 'yan uwanmu ba wanda suke rayuwa a can. In na ce 'yan uwanmu, ina nufin musulmi wanda suke mazauna wancan yankin, wanda suka bar nan yankin suka tafi can, shine abin da nake ainihin wato nufi. So kun ji cewa da suna tsammanin cewa kamar 'yan IPOB ne suke kawo musu hari, daga baya sai suka gane cewa ba 'yan IPOB ba ne, gwamnati ce. So yanzu daga can yanzu abin da ya rage a ƙarasa sana'a taho nan, abin da ya rage a ƙarasa a ruguzawa. So yanzu a kun ga a baya watakila ana iya samu ma ko da Allah ya kyauta ne ko wani abu. So yanzu za ku ga wannan matsalolin ma in sun faru, ko Allah ya kyauta ma ba za ku iya samu ba kai, amma nuna ma cewa wai akwai wata matsala da ta shafe ku ko ta same ku, ba ma wanda ya san cewa wani abu ya same ku, ballantana ma a tuna da ku, ballantana ma a yi tunanin wani mataki ya kamata a ce an ɗauka. So wannan shine halin da muke ciki a ƙasar nan, wannan shine yanayin da muke fuskanta. So abu na farko kenan.
Tun daga 2017 suke kashe mutan arewa mazauna yankunan su, wanda an san ba sau ɗaya ba sau biyu ba mun sha fitowa mai kira ga mutan arewa cewar kar su ɗauki doka a hannu, kar su ɗauki mai da martani ga irin kashe-kashen da aka dinga musu.
Mecece fargabar ku kan waɗannan abubuwa da suke faruwa?
Abin fargaba a nan shine wato irin wannan abin shi Ibo suka yi a lokacin da aka samu basasa a arewacin Najeriya, lokacin da aka yi a ware a arewacin Najeriya, bayan sun kashe shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na sojoji, sannan suka dinga cin mutuncin mutanenmu a cikin garuruwanmu, wanda daga baya har aka shiga cikin wannan yaƙi da aka shiga. To mu ba ma son yaƙi, shi sa kaga mu a yanzu zancen da ake ma ƙungiyar na tamu muna kotu, muna neman majalisar ƙasa ta yadda a yi tsarin da za a ba mutanen dama su fita daga ƙasar nan, a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su. Da Najeriya suka yi yaƙin basasa ba da arewa suka yi yaƙin basasa ba, amma ka kula ba ƙabilar da suke kashewa sai mutanen arewa suke kashewa, ba sa ba ruwansu da Yaraba, ba ruwansu da mutanen South South, mutumin arewa kurin suke kashewa. Kuma in ba ku manta ba, yau ko wata ba ai ba, ƙungiyar su Inyamuran, wacce ta ce babbar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi shugaban su George Obiozor, suka fito suka ce ma wai idan ba a ba su shugabancin ƙasa ba to wai suna kira ga mutanensu su balle su bar Najeriya. To yanzu wanda yake faɗan wannan ba shi yake ziga yaro yake ɗaukan makaman da suke wannan kashe-kashen da ake yi ba. Amma yanzu kaga tun da suke kashe mutanen nan baka ji wani babban arewa ya fito yayi magana ba, baka ji ko shi sarkin musulmi ko wani basarake ko wani ɗan siyasa Ko wani babban mutum, ba wanda zai fito yi magana. Amma da arewa ne wani abu ya faru, da yan sun fito sun fara magana, suna cewa an ɗau doka a hannu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu kamar wanda suka kashe ɗin nan, ka duba wanda yake hannunsa, me sai da kawai irin harkar dan magani ne yake riƙe da ya akwati yake yawo da ita, suka kashe shi.
Kamar mecece shawarar ku kan yadda za a shawo kan wannan matsala?
To, mafi ala mutanen nan a haƙura a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su, a haƙura a yanki a ba su ƙasar su. So da shi tun daga farko bai yarda da Najeriya ba. Su kuma mutanen arewa da suke zaune a gurin nasu, in dai ba zai yi maka dole zaman gurin nan ba, mutanen ku haƙura ku dawo yankunan ku zauna. Domin na sha faɗe, gwamnatin nan ba za ta iya ba wa wani mutumin arewa tsaro a wannan yankin nasu ba, za ta iya ba. Kasuwanci, ka kai ƙasar Yarabawa, ka kai can ƙasar South South inda su ba sa kashe mutane, ku je ku cinikin ku da su.